Danna subscribe Malam Yahaya Makaho. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Janar a kawar da 'yan gurguzu, ɗan Naija ubanmu mai gaskiya. Ku ji ɗaga habu da ke juriya, har soja ku sun yaba bai ɗaya. Janaral, addu'a muke yi maka, yaran mu yayo daɗin lafiya. Ya kau da mahassada, Rabbana ya tsare zuri'ar baki ɗaya.
Abi ka da lalama shi ya fi janar, sabo da kai sai gwani. Kowa ya ja da Abdulsalam ya kwanda shirin ba zai tsira ba.
Na abubuwan da muke aiwatarwa, kuma sha'aninmu ya canja tun daga lokacin da muke gayyatar su cikin tarurrukan mu suke zuwa. Babu shakka, daga shigar mawaƙan da suke wannan wuri, ka san cewa lallai aiwatar da waƙa a gaban magabata shine abin da yake canja mata taswira ta tafiya, saboda in za ka yi waƙa a gaban babanka, shugabanka, to za ka daidaita harshenka har ma kamanninka. 'Yan uwa, iyaye, ina muku barka da zuwa wannan taro mai albarka wanda aka assasa shi ba don komai ba sai don ƙarfafar mutane masu larura ta musamman. Malam Yahaya mai larura ta musamman, masu ilimi sun ce kada a ce makaho ko a ce gurgu, kamar an jefe shi da wata kalma ta tawaya ko kuma mai jefa ƙaiƙayi a cikin zuciya. Sai suka ce a dinga yin amfani da larura ta musamman, amma shi ya fi so a ce masa Malam Yahaya Makaho, dan da haka ne za a gane shi. In baka ce Malam Yahaya Makaho ba, duk abin da ka ce ba haka ba, wani kake kira ba shi ba. A wani lokaci akwai Alhaji Nasir Gado, ɗan siyasa, ɗan kasuwa, ɗan kwangila, jagora, ɗan amanar Dutse. Ya taɓa tara mu kamar haka, ya ce, "Na ji waƙar Malam Yahaya Makaho, wannan bawan Allah yana da fikira, yana da basira, ala ku kuke rubuta masa waƙa yake yi?" Na ce, "Wallahi ba mu muke rubuta masa komai ba, duk abin da ka gani shi yake yi." Ya ce, "To baya gani, ya zai rubutu? Ga waƙa da tsari irin na rubutacciya." Akwai tsarin waƙar baka wacce ake yi da ka, akwai kuma shirin waƙa rubutacciya, to suna da bambanci. Kana sauraron waƙa rubutacciya ta sha bamban da waƙar da ake yi ta baka. To malam ya ga cewa waƙoƙin nan na baka ne, amma ya za a yi a ce makaho wanda baya gani ya dinga yin waƙa da wazani irin na rubutacciyar waƙa, ba rubuta masa aka yi ba? Muka ce, to wallahi hararowa yake a kwakwalwarsa, sai ya shirya su, sai ya haddace, sannan sai ya zo ya aiwatar. Sai ce, to ya za a yi a taimake shi? Ta wacce hanya za a taimake shi? To dama akwai ɗan uwa Ilmu Azu Muhammad Birniwa, wanda shi ne dalilin da aka shi wannan ɗan amana Dutse ya ji wannan ƙasar ɗin. To ni da shi mun san cewa Malam Yahaya yana da matsala guda ɗaya: haya, yawan haya yake, ba shi da gida mallakin kansa, saboda haka har gidan haya yake zama. Gashi kuma makaho, abubuwa suna zuwa masa da tsauri. Saboda haka sai na ce, to ni dai na san matsalar wannan bawan Allah, ba shi da gida mallakin kansa. In aka mallaka masa gida, to ya ci mafi kaso mafi yawa daga bukatarsa. Sai ce, to za mu shirya masa taro. Na farko dai mun taimake shi akan basira. Idan aka haska shi duniya ta gan shi, to ko bayan mun taimake shi, to zai ci gaba da yin armashi akan baiwa da Allah Ta'ala ya bashi. Yau gata wannan taron da ake yi, Malam Yahaya ya haɗa mutane ne don ya nuna godiya ga waɗansu mutane waɗanda suka taimake shi a kan sha'anin tafiyarsa ta larura. Ya ce mutanen nan sun fi 1000, ya ce amma yana tsakuro su ne da kaɗan da kaɗan ya karrama su don ya nuna godiya. Sannan a cikin godiyar, mutane masu larura irin tasa da masu larura shigen irin tasa, misali guragu da masu tawaya da marayu, to zai kaddamar da wata gidauniya don ya nuna wa Allah godiya. Ƙarƙashin wannan gidauniyar, duk abin da aka samu zai salwantar da shi ga waɗannan bayan Allah, saboda shi ya san menene ɗanɗanon daɗi a kama hannunka a fito da kai daga cikin wancan tasku na rayuwa da yake ciki a baya. Saboda haka shi ma yana so ya gode wa Allah ta wannan hanya. Wanda Allah Ta'ala Ya ba shi ikon amsa wannan gayyata. Babu shakka sai ƙara jaddada gode wa Allah don wannan taro an yi shi ne kadai don tallafawa marayu da gajiyayyu da dukkan wanda yake da tawaya. Malam Yahaya ya fara tun daga waje, ya sadaukar da kaset ɗinsa, ya ce a siya ₦200. Duk wanda ya saya, to gudunmawa ta farko kenan da aka bawa waɗannan gajiyayyu ko masu tawaya. Sannan zai kaddamar da sabon album ɗinsa a yanzu. Wannan album da za a gabatar shi ma sadaka ne a cikin wannan tafiya. Manya-manyan fuskoki da nake gani a wannan wuri, musamman Dallatin Zazzau, a mai girma Alhaji Muktar Ramalan Yaro, kowa ya sani yana tare da mu 100%. Ranar mawaƙa da muka yi a jihar Kaduna, shi ne wanda ya ƙara mata armashi, ya zo har ya tallafa wa wasu daga cikin mawaƙa da kyautar da za ta iya ƙara musu ƙaimi kamar yadda aka saba. Yau ma na san yana tattare da tarin ayyuka, amma gashi ya ajiye su ya amsa wannan gayyata. Da sauran akwai shugaban matata Ismaila Na Abba, wanda shine shugaba na tace harkoki da fina-finai da waƙoƙi da ɗabi a jihar Kano. Shi ma yana da tarin ayyuka a gabansa, amma kuma ya ajiye ya zo wannan taro don tabbatar da wannan manufa ta Malam Yahaya Makaho. Ba na so ɗan bi daki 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 sai na ambaci kowa, kada cinye lokaci. Yan uwa, iyaye, ina muku barka da zuwa. Sannan Allah ya saka muku da alkhairi da amsa wannan gayyata. Kamar yadda Allah ya ba mu ikon zuwa wannan taro lafiya, muna roƙon Allah ya mai da kowa gida lafiya cikin aminci da yardarsa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Don Allah jinjina ga Aminu Ladan Abubakar Alan Waƙa. Wata shekara a hotel ɗin Sheraton aka gayyace ni launching na wani album. Ina shiga Sheraton, cikin ikon Allah sai na ga hoton Yahaya Makaho. A ranar na samu gayyatar a ɗan amanar Dutse, wato Alhaji Dano. Muka shiga.
Ga dacewa mun zo mu tsaya ne mu taya su murnar taro, kuma mu ga irin basirar da Allah subhanahu wataala ya yi musu. Mun zaɓi mutane uku a ƙarƙashin wannan jadawalin taro na cewa za su gabatar mana da waƙa ta entertainment. Dukkansu masu larura ce ta musamman. Kowa ya san Alhaji Shehu Ajilo tun zamanin Sardaunan Sokoto, shugaban arewacin duniya baki ɗaya, yake yin waƙa har zuwa yanzu kuma yana yin waƙa. Amma ƙarshen rayuwarsa Allah ya jarabce shi da wata larura ta nauyi na ɓarin jiki, wanda hakan ne bai hana shi fitowa a tarurruka irin waɗannan masu muhimmanci ya saka albarka ba. A yau ya shiga cikin rukunin mutane masu larura ta musamman a ƙarshen rayuwa. Shekarunsa sun kai 80 ko 70 da wani abu ko 80 ne da wani abu. Yana tare da mu a wannan lokaci, a wannan waje, kuma shi zai wakilci masu yin waƙar baka a cikin mutane masu larura ta musamman. Akwai Hajiya Zaliha, ita gurguwa ce wadda ba ta iya takawa kamar yadda kowa ke tafiya. Ita ma mun ba ta katin gayyata, muna sa ran tana wannan fili. Idan tana kusa ta matso gaba gaba, ita ma za ta mana entertainment a ji baiwa ta irin wa'annan bayan Allah. Wanda zai rufe mana kuma shine Malam Yahaya Makaho, saboda ba taro ba ne na aita yin waƙa, mutane suna da uzurruka da yake gabansu. Saboda haka za mu ji fasahohi na waɗannan bayan Allah masu larura ta musamman, sannan sai a aiwatar da abin da ya tara mu, a sallami kowa kuma ya tafi gida cikin yardar Allah. Idan Malam Shehu Ajilo yana kusa, sai ya zama cikin shiri, mai gabatarwa zai gabatar da shi a wannan zango ya.
Nishaɗantar da mu cikin yardar Allah.
Ka da lalama shi ya fi, Janar Sabo da kai sai gwani. Kowa ya ja da Abdulsalam ya kwanda shirin ba zai tsira ba.
Abika da lalama shi ya fi,